Sama la'ana sifansa ɗan Barno a mutuwa bakwan su tsoraye. A mutuwa.
Hakan take, masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan fage na wasan dambe, wasan nan mai kama da fada da muke kawo muku sharhin wasanni a taƙaice waɗanda aka fafata a sassa daban-daban na Najeriya, inda muke kai ziyara jihohi da dama kuma a filin dagan inda mazaje ke baiwa hammata iska. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kai ziyara ne domin ganewa ido mu kuma zo mu gaya muku abin da wato ya faru. Masu saurare, bari fara da jihar Katsina Dukko, inda Bahagon Abban na Bacirawa ya bige Dogon Koko Besse daga ɓangaren Gurmada. Na san yan lele ne shi ma a Gurmada, kuma wato ya taɓa Gurmada kenan. A ce Bahagon na Bacirawa ya juyo daga ɓangaren Gurmada kuwa, sai aka ƙara wata fafatawa tsakanin Yahayyan Tarasa da Shagon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, wanda aka tashi babu wanda ya faɗi, amma dai kowa ya ji kowa. Kuma kamar yadda aka sani dai, dukkanin su ma tsaffin 'yan damba ne. Daga nan kuma Shagon Kosilaye daga ɓangaren Kudu da Songom daga ɓangaren Gurmada suka yi musayar naushi, shi ma babu wanda ya faɗi, babu wanda ya je ƙasa wato a wannan wasa da aka fafata duka dai a jihar Katsina. Shi ko Yar Mage na ɓangaren wato Kudu kenan, wanda an san cewa ɗan gaban goshi ne kuma ana yi da shi, ya ƙara komawa 'yar gajeriyar jinya ta hannun shi, wanda dai a damban da ya fafata na ƙarshe shine damban shi da Bahagon Ali Kansila babban, wanda ya daɗe ce na jin kuye shi. Yan kallo da dama sun sa ayat tambaya akan wannan dambe da suke cewa wato akwai girmamawa tsakani ko kuma wato ganin girma tsakanin Yar Mage da Bahagon Ali Kansila babban, amma kwatsam sai aka hango su tsakiyar fili suna musayar naushi, wanda da dama wato ba su ma tsammanin hakan za ta faru ba. Amma dai yanzu Yar Mage dama bai daɗe dawo daga wato a jinya hannun shi ba, ya koma jinya. Mu koma Sokoto, birnin Shehu, inda a jiya Talata 30 ga watan Disamba 2025, a yayin da muke ban kwana da wannan shekara ta 2025, wato maza suka ci ƙasa sosai a wannan gida, inda Autan Autan Mamman daga ɓangaren Jamus suka taka kuma suka kece rini tsakanin shi da Dogon Rambo, wanda kuma tuni ya wuce da shi. Jamawa sun yi nasara a wannan wasa, inda Autan Autan Mamman ya hallaka Dogon Rambo. Sai kuma Bahagon Bahagon Buma daga ɓangaren Gurmada, shi ma suka baje kolin ƙarfinsu tsakanin su da wato Dan Zakalkala, wanda shi ma tuni ya hallaka Bahagon Buma da mummunan naushi. Sai kuma wato gwagwarmayar nan da aka yi ta sarakunan damben nan wanda kuka sani, wato tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo mai taɓarya daga ɓangaren Gurmada da kuma sarki na yanzu a Alƙanin Bello, wanda na san masu kallo ko shakka babu daga ambato wannan wasa makallata dambe sun fashe da dariya, wasu kuwa sun fashe da kuka, ganin cewa wato Garkuwan Cindo ya yi nasarar hallaka Alƙanin Bello a wannan wasan mai cike da ruɗani, wanda dama na ce muku akwai adawa a wannan wasan, ganin cewa ana fafatawa tsakanin Garkuwar Cindo da Alƙanin Bello, kuma kowa san kowa, wanda a iya cewa fa ba ma a san adadin kisan da ke tsakaninsu ba, zai yi wuya wato sai cikakken mai kallon dambe ko mai sharhi zai iya gano wannan kisan. Amma dai na san cewa wato akwai gasa da aka sa sosai a tsakaninsu, wanda kowa ya riga ya hallaka kowa. To amma fa a daidai wannan lokaci Gurmaɗa jiya sun cika wato da farin ciki a jihar Sokoto, ko in ce ma ƙasa baki ɗaya. A wani ɓangaren ma kuwa a iya cewa Garkuwancin nan yakan samu goyon baya daga wasu bangarori, wato tsakanin Kudu da Jamawa, duk da ba ɓangaren shi suke ba, wato maja kenan a harkar wasan kallon dambe, wanda ya cewa fa na cike da yan adawa a wannan wasa, ganin cewa shine sarki, kuma wato ya cika baki, Garkuwancin da shi ma ya cika baki. Daga bisani sai aka ga nasara tana ta dawowa akan wato ɓangaren Gurmaɗa da kuma sauran yan dambe da ake ganin cewa suna ta buge sarki, wanda ko saka babu a satin da ya gabata Ali Kanin Bello ya faɗa hannun wato Bahagon Alkawoji, wasan da babu wanda ya tsammata. Masu sauraron mu, kamar yadda aka sani cewa wannan wasa ya cika wato duniya dambe da farin ciki, wanda a yanzu haka Ali Kanin Bello an ƙara mai wani wasan fafatawa tsakanin shi da Gurmaɗa, wato Shagon Audun Tunga kenan. To ko shakka babu dai akwai wata fafatawar, inda kamar yadda aka sani cewa Bahagon Alkawoji ya fanfalo da gudu, ya zo gudun hijira jihar Nasarawa, amma ya ce fa Ali Kanin Bello yake jira. To ko shakka babu a iya cewa fa yanzu wato inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokowa, domin kuwa a jihar Nasarawan a ranar Lahadi mai zuwa a gidan Isa Ɓanɓarewa an saka ₦300,000 gasa tsakanin Ali Kanin Bello sarkin dambe da Bahagon Alkawoji ya zo ɗauki fansa. Sai kuma Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus ɗin za su fafata da Mani Shagon Garkuwar Cindo, wato a damban ₦200,000, duk dai a gidan Idris Ɓanɓarewa a gasar da za a fafata a ranar Lahadi mai zuwa. Idan muka koma cin ɗakin tsumma, wato birnin Lagos kenan, a damban da aka fafata a ranar Litinin inda ta gabata.
Dan Madara Shagon Shamsu ya buge Bahagon Yar Mage, sai kuma wato Shagon Inda, inda shi ma da Bahagon Haruna daga ɓangaren Gurmada suka fafata damben babu kisa. Masu sauraron mu, idan akwai abin da za a iya cewa zai ja hankali sosai a wannan fafatawa, ita ce fafatawar Sarkin Dambe Alikanin Bello da shi da Bahagon Alkawoji. Abin tambaya nan, shin zai iya ɗaukar wannan fansa da wato aka bashi, inda ake cewa wato Bahagon Alkawoje ya gudo ya baro jihar Sokoto ne, wato ya zo gudun hijira a gidan Idris Ɓanɓarewa, ko kuma za a ƙara mai ganin cewa fa yanzu sarki ta juya akan shi, dukkanin wasan da yake fafatawa a jere-jeren nan babu nasara, inda dama Garkuwan Cindo ya bige shi wato a Ogere, ya kuma dawo ya mai a jihar Sokoto. Ga Bahagon Alkawoji. A'a, wato jama'a sai sun ƙara tashi tsaye domin ganin cewa fa sarki a kare mai martaba shi da faɗa shi. Ya rage ga masu saurare, za mu ci gaba da kawo muku yadda za a yi wannan fafatawa a jihar wato Nasarawa, a gidan Izu Ɓanɓarewa, tsakanin Sarkin Dambe a Alƙanin Bello da shi da Bahagon Alkawoje, da kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, shi ma Bajamishi, da Manu Shagon Garkuwar Cindo. Abubakar Adam Funtuwa, GTA Hausa, Amurka ke magana daga Abuja, Najeriya.
Sama la'ana sifansa ɗan Barno a mutuwa